Wani ba ne. Fa arabtu hina izin, a lokacin sai na sanar da shi sakri jikina. Wa asartuhu, sai na fifita shi bi adi kursi, sai na ɗauki ɗayan riguna na sabbi sai na bashi, tunda yana cikin summa na tausaya masa, ne ai ni ne Harisu, tunda na gani ina ta tunanin kai ne, ga wannan rigan ka saka. Wa me wa ahabtu bihi ila kursi, sai na kiraye shi zuwa ga mai zuwa ga wainata, ma'ana akwai ɗan masa da aka sossoya na sallar idi, saboda haka sai na gayyace shi zo shi waina. Fa hasha, sai farin ciki da arifati ga kyautata, wa irfani da kuma gane ni da yi. Wala ba sai ya amsa da'awatan kira da na yi na rufani na gurasa ta, ma'ana sai ya zo ya ce bari ya zo. Wan alaka ya biyo ni, wa yadi hannuna zimamahu shine raga masa, ma'ana muna tafiya yana tafi na. Wa zilli inuwa ta imamahu ita ce shugabansa. Wal ajuzu tsohuwar salisatul asafi ita ce ta kuntukwa ne, ngana muku kenan. Allazi yakfa alayhi alkafi, wanda wani abu mai buya baya buya gare shi. Falamma lokacin da istihalasa ya shiga wuknati ɗaki na, wa hadartuhu na kawo masa ujalatan abin da ya sawwaka muknati na iko na. Kala sai shi ya Harisu, kala li sai shi min ya Harisu, amma ana salisu, akwai na uku tare da mu? Fa kuntu ce laisa illa al-ajuz, a'a mu ba kowa daga ni sai kai sai tsohuwan nan. Kala shi wa ma duna hasirun, ita tsohuwan nan babu wani asiri, babu wani abin da nake a koyon da bata sani ba. Majuzu sun mafata sai ya buɗe karimataihi idanunsa, mana sai ya kunce fiskan sai ga idanunsa. Wara ra'a ya raurawar bitau a mataihi da tagwayen idanun nashi. Fa iza siraja wajhihi, sai ga fitillun fiskarsa ya gidani suna kunnuwa. Kamar yanzu ne za ka ga mutum ya zo da takardun asibiti a masallaci, yace iyalinsa tana kwance a asibiti ba yadda za a yi, saboda haka yana neman al'umma su taimaka. Yanzu haka za a shiga da ita ɗakin tiyata, in ba a taimaka a shekaranta. Sai in an bi ana bincika sai ka ga karya ne. Idan kana bin social media yanzu sai ka ga kawai an turo hoton wani yaro yana kwance a asibiti, jinya ta kai jinya yadda za a nuna har da account number za a saka a taimaka a ceci rai. Wato yana nuna mana irin hikimomi na zamani tun a wancan lokacin ma akwai irin wannan. Wato ya fito yana nuna wa jama'a cewa mutum fa zai iya juyar da kansa ta wani yanayi saboda buƙata tashi, ko da ba hakan yake ba. Gashi dai ya zo a makaho ne a cikin ragga, ya nemi taimako, mutane kuma sun ki su taimaka, sai shi wannan ya aminta ya taimaka masa. Aka tafi da shi gida, bayan an je an zauna sai gashi ya buɗe idanu, idanu na gani, ba makaho ba ne. Yanzu sai in mutum ya tashi a masallaci ya nemi taimako ba taimaka masa ba, ba laifin masu taimako ba ne. Saboda me? Saboda akwai waɗanda suke amfana da wannan. Karya da yaudara ya yi yawa a cikin irin waɗannan al'amura ɗin. To ma da yana nuna irin waɗannan abubuwan za su zo su dinga faruwa. Mu dubi tsawon lokaci da aka rubuta littafin, mu dubi kuma irin abubuwan da suke faruwa a yanzu, sai mu ga kamar yana fassara rayuwar yanzu ne. Wani zai zo kaga masallaci ne, ya ce masallaci tana bukatan kaza, tana bukatan kaza, hali ba masallacin ba ne. To irin wannan yaudare yaudare ya ce sai gashi nan idanu nan suna kunnuwa ka annahu mafarka da ni kashe taurari ne, ma'ana yana gani ras, babu wani makafta tare da shi. Wata hashtu bi salamati basari, sai na yi farin ciki da kubutan idanunsa. Wa ajibtu, sai na yi mamaki min gara'ibi, daga ababen mamakin siyarihi tarihinsa. Walam yulkini kararu, saboda haka nasuwa bai riske ni ba, istibarun haƙuri wala dawa ali bai bibiye ni ba, hatta sa'altuhu, sai da na tambaye shi, ma da aka yanzu me ya jawo ka ila ta'ami zuwa ga makamta, ma a sayrika tare da tafiyanka fil ma'ami cikin dazuzzuka na jama'a, wa jawbika da yankewanka almawami. Wannan ma'ami na farko jama'a bai bayi jahilai ƙasashe daban-daban, duk kai ka tafiya kana makaho, Me ya kai ka yin wannan abin? Wa igalika, da zurfafawanka, fil marami, ga abin nema. To sai mu tashi mu ji shi me yayi, shi Abu Zaid din. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, to za mu ji me ya faru, wani amsa ya bayar, me yasa yi haka. Duk za mu samu amsa a sati mai zuwa. Da fatan abin da